Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na huɗu. Sista Albarku lafiya ko tunanin farin masoyin ne? Hararta na yi ina murmushi, ina ƙoƙarin danna faɗuwar gaban da nake ji, yayin da nake satar kallon su anti da su ma ni suke kalla suna dariya. Wai na yi haƙuri, kwana nawa ne za mu mallaki junanmu? Kamar yau ne a wajen Allah. Duk da rayuwa muke da iyayenmu kamar abokanmu, amma sai da na ji kunya. Haka muka taho a hanya muna hira, inda babanmu ke faɗin gobe yake son siya min mota, na zo na zaɓi kalan da nake so. Bayan shi, ni kaɗai zai fara yarjewa hawa mota, don ko wannan ban lamunce ta yi ba. Ya faɗi yana kallon anti da ke zaune a gefen shi. Murmushi ta yi tana taɓe baki ta ce, "Yo ai ni alhamdulillah mijina na hawa, babbar ‘yata ma haka, iya haka ya ishe ni gode ma Allah na." Muna cikin hira muka fara ganin fatocin Kawu Tajo, don a babban titi muke tafiya. Nan na ji babanmu ya yi tsaki yana faɗin, "Wallahi ban san yaya zan yi da Tajo ba, ni sam bana son siyasar nan da ya dage sai ya yi. A tsaya iya kasuwancin shi mana, bai ishe shi ba." Anti ta ce, "Ka yi haƙuri, yanayin shi ne a haka, kuma sam bana so ka mai magana, don ban son ku ci gaba da samun saɓani irin da. Ya kamata ku nutsu, don ku ba yara ba ne, idan da kun yi ya wuce yanzu ba zai wuce ba, don yaranku na a tsakani." Shiru ya yi yayin da ita ma antin ta yi shiru, yayin da aka bar iya Laila da Aiman suna hira akan burukansu idan sun girma. Shi dai ya ce da restaurant zai fara irin wanda muka ci abinci yau, yayin da Laila ta ce da shop ɗin kwalliya za ta fara, yayin da yanzu haka ta fara shirye-shiryen buɗe shago ƙarami, don alhamdulillah ta gama secondary school ɗinta a shekarar nan. Kuma babanmu ya ce a cikinsu babu wanda zai fita ƙasar waje, tunda future ɗinsu a gida ma za su iya haɗa ta. Hakan ya ba ma Laila ƙwarin gwiwar fara shirinta, don ta san ko ta ci gaba da karatu higher institution ba za ta hana ta aikinta ba, idan ya so sai ta sami mai taimaka mata. Kuma babanmu da anti duk sun yi na'am. Babanmu babban likita ne mai hazaƙa da ƙwazo, yayin da yake haɗawa da kasuwanci. Ba zan kira babanmu da mai arziki ba sosai, to amma dai yana da arzikin da ya fi rufin asiri, don yana kasuwanci sosai, don yana kasuwancin shaddodi, atamfofi da duk wasu nau'ikan kaya da mata ke iya ɗinkawa. In dai kasuwa ta kai a kira ta da kasuwa, to dole babanmu za ka ga yana da shaguna ko rumfuna, kuma ban taɓa jin kasuwar da ya ce yana da shago ƙasa da uku ko biyu ba, don akwai kasuwoyin da za ka ji ya ce idan aka haɗa shagunan da rumfunan shi sun fi 10, banda sito-sito ɗin da yake da su. Ni kaina na san sun fi uku, kuma a manyan tituna. Yayin da ɓangaren lafiya ma yana da store ɗin magani su ma da yawa, kuma kowacce harka tana kawo mai kuɗi, don a yanzu haka next target ɗin shi ya buɗe asibiti. Ya ce kuma ina gama karatuna zai fara ƙoƙarin hakan, kuma idan ya buɗe ni zai mallakawa, don abubuwa sun mai yawa, iya haka ma alhamdulillah. Wannan dalilin ya sa ban taɓa sha'awar aikin gwamnati ba, don tun kan na tafi Indiya yake tabbatar min da hakan. Wannan dalilin kuma ya sa ko da na dawo ban wani karɓi license ɗina ba, don ya ce ko na karɓa ba aiki zan yi da gwamnati ba, don haka a bi komai a sannu. Kawu Tajo kuwa shi ma kasuwanci yake mai tafe da siyasa, don shi sam bai yi karatu ba, sai dai kuma ta wani ɓangaren na sha jin babanmu yana mai faɗa akan ya ji tsoron Allah, ya faɗa mai abin da yake yi, don kuɗin da yake da su ya fi na kasuwancin da yake ihun yana yi. Asali ma shi kawai ganin shi ya yi, ya yi arziki, bai san me ya fara yi ya yi arziki lokaci guda ba. Alhaji Mansur baban Adnan aminin babanmu ne, sai dai suna mugun ɗasawa da Kawu Tajo. Hakan ya faru ne sakamakon son abin duniyan shi Babanmu shine ya fara taimakar shi, ya ɗora shi a layin kasuwanci har ya tsaya da ƙafar shi. Sai dai duk da haka Alhaji Mansur yana da mugun son ya ga yana ƙaruwa da wani, ba don ba shi da kuɗin ba, a'a, kawai sai don son ran da tun ƙuruciya ya tashi da abin shi. Shi yasa zaka ji ana jifan shi da kalmar ɗan maula har ana goranta mai, don har ya mutu duk arzikin da ya tara ba a taɓa ganin wani ya ƙaru da shi ba. Shi dai kullum tunanin shi yaya zai yi shi ya samu a jikinka. Don lokacin da ya rasu an sha mamaki da aka ga kuɗin da yake da su, wanda ya tara gashi ya tafi ya bar wa magada, don ya kusa shekara 10 da rasuwa. Tun da ya rasu iyalan shi suka dawo hannun tsakanin babanmu da Kawu Taju, don ba shi da kowa face babanmu, don lokacin da ya zo ya ce daga ƙauyen su Rano ya zo, iyayen shi sun rasu, matar shi ma marainiya ce. Babanmu da kawu su ne duniya ke wa kallo a matsayin dangin shi. Kun ga kenan muna da kyakkyawan relation. Adnan shine babban ɗan shi, sai Hannatu da ake kira da Hanan. Adnan yanzu haka babban soja ne, dan yayi shekara 3 da fara aiki tun shekarar da zan tafi Indiya. Gefe guda kuma tare suke rabin kasuwanci da babanmu, don babansu yaron babanmu ne. Hakan ya sa suka ci gaba da aiki a tare, don aikin 'yan gwagwarmaya ne sosai. Zama ma'aikatan gwamnati bai hana su yin kasuwanci a gefe ba. Wannan kenan. Muna isa gida muka ga farin masoyi da Hanan. Na yi farin cikin ganin su sosai. Nan nake faɗa wa babanmu gidan da yake so na tare a ciki, tare da nuna mai hoton gidan da ko'ina na gidan. Gida ne babba wanda ya amsa sunansa gida. Gida mai manyan filoti wanda ya tsaru ya yi kyau. Babanmu ya ji daɗi sosai don farin masoyi ya yi ƙoƙari matuƙa. Nan shi ma yake faɗa mishi shirye-shiryen da yake tare da batun tafiyarmu. Sun tattauna sosai don kar ku manta abokan kasuwancin juna ne, inda suka ajiye matsaya. Mu dai daman tun da muka ji sun fara maganar muhalli muka bar falon jin anti da ta zauna a ƙarshe tashi ta yi ta shiga ɗaki don ta gaji. Sai wajen 11 suka tafi bayan sun ci abincin da mama suka girka musu da Aiman. Don kar ku manta gidanmu kamar gida yake a wajensu, haka ma nasu, nan alaƙar ba ta yanzu ba ce. Ba ƙaramin kashe ni da mamaki ya yi ba da 'yan gidanmu, don da zai tafi mukullin motar da ya siya min ya ajiye min a kan tebur ɗin da muke taya su dina, don mu caccakular abincin muke. Na ji daɗi sosai har na rasa bakin mai godiya. Nan babanmu da anti suka taya ni mishi godiya, inda babanmu ke faɗin ɗazu yake cewa gobe za mu je tare na zaɓi kalar mota wacce nake so. Sai gashi ya hutar da shi. A cewar shi ai ni mahaɗin rayuwar shi ce, duk abin da ya mun bai faɗi ba. Bilkisu. A guje Bilkisu ta fito daga ɗaki har tana tuntuɓe, hannunta riƙe da wayarta kamfanin Apple. Idanunta na kan screen ɗin wayarta tana ganin hotunan da Mama Ruwaya ta turo mata ta WhatsApp. Bata ga Mama Ruwaya a ɗaki a babban falo ba, hakan ya sa ta shiga ɓangaren ta direct. A falon nan ma bata ga kowa ba sai jakar kawu da takalmin shi, alamar ya dawo suna tare kenan. Firgicin da Bilkisu ta shiga shi ya sa ta yi ɗakin su da gudu tana tura ƙofar ta buɗe don ta san dole suna ciki. A zazzaune ta gansu sun yi jigum-jigum kamar waɗanda aka aiko da saƙon mutuwa a kan gado. Hawaye ne ke cin gudu a fuskar Bilkisu, cikin kuka take faɗin, "Mama Ruwaya, wannan gidan waye kika turo min da hoton shi?" Rai babu daɗi Mama Ruwaya ta ce, "Gidan wa in ba na ƙawarki ba, ko na ce ƙanwarki Humaira?" Faɗinta cike da takaici. Cikin tsananin tashin hankali Bilkisu ta ce, "Kutumar uba, kuma Adnan ita kaɗai zai ajiye a wannan gidan?
Mama, kin gan shi fa, estate guda, ta yi maganar tana matsowa kusa da ita. Cikin fushi Mama Ruwaya ta ce, "Dalla malama, gafara a gabana, idan za ki duba ki duba, ni fa na turo miki hotunan gidan nan, kin ga kenan duk kallon da kike tunanin na yi wa gidan, duk kallon da kike tunani na yi wa gidan." Cike da tsagewar gwiwa Bilkisu ta zube a ƙasa, ta fashe da kuka, cikin kuka ta ce, "Wallahi Mama Ruwaya, komai Ibrahim zai yi wallahi ba zan aure shi ba, dan na san ba shi da zuciyar da zai gina min irin wannan gidan. Daman da kuɗin uban shi yake ƙarya, uban shi kuma shegen son kuɗi gare shi kamar baban Adnan. Ina da tabbacin ba za su taɓa karrama ni kamar yadda Adnan ke shirin karrama Humaira ba." Ta ƙarashe maganar cikin tsananin kuka, cike da takaici Mama Ruwaya ta ce, "To yanzu ya kike so a yi?" Ta yi maganar tana kafe Bilkisu da ido. Miƙewa Bilkisu ta yi, take launin fuskarta ya canza zuwa ta asalin mugunta kan ta ce, "Mama Ruwaya, ku shaida Adnanu zan aura. Ba zan taɓa bari Humaira ta samu wannan karramawar ba bayan ni ina zaune ba tare da tabbacin samun kwatankwacinta ba. Wallahi komai zai faru sai na auri Adnan." Ta yi maganar ba tare da firgici ko tunanin komai ba. Da misalin ƙarfe 3 na farka daga barci, alwala na je na ɗaura kamar yadda na saba duk dare. Ina yin sallar dare, don ko hutu nake nakan tashi na ta yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati tare da tasbihi ga Ubangijin talikai. A cikin baiwar da Ubangiji ya min a rayuwa akwai riƙo da addini, ba kuma yabon kai ba. Ina da matuƙar kamewa, kuma har na je ƙasar waje na dawo, halayyata ta son bautar Allah ba ta ragu ba, sai ma ƙaruwa da ta yi. Na ɗauki addu'o'i ta zamar min jiki, komai ƙanƙantar al'amari ga Ubangiji nake miƙa shi duk dare. Duk yacce na kai ga ƙaunar farin masoyi, hakan bai hana ni tashi neman alkhairin Ubangiji gami ta tarayyarmu ba. Yau ma na yi mai addu'a sosai gami da kyautar da ya yi min don ta faranta min. Sannan kuma na roƙi Ubangiji da ya tabbatar min da alkhairin shi tsakaninmu, ya kuma kau da duk wata fitina a tsakaninmu, tare da fatan kasancewa tare cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarmu ta ɗaure. Ya Ubangiji, na yi imanin cewa duk abin da ya same ni ko zai same ni daga gare ka ne, lallai kai ne wanda mulkin duk wani al'amari yake a hannunka. Ubangiji, kai ka jarabce ni da soyayyar farin masoyi. Ya Ubangiji, ina daɗa roƙonka da sunayenka tsarkaka akan ka inganta soyayyata tsakanina da shi. Ubangiji, kar ka bari ya zama na yi zaɓin tumun dare. Duk yacce na kai ga son abu da ƙaunar shi, Ubangiji kar ka bani idan har ba zai zamo haske a rayuwata ba. Alhamdulillah bisa ni'imominka, ya Ubangiji, ya Ubangijin da mulkin komai da komai ke hannun shi. Haka kawai hawaye na ji suna bin kuncina. Hakan ya sa na ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai kusan 4 na tashi Laila, inda ta je ta tashi Aiman. Laila, lallai a cikin sallar dare akwai wani sirrin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko duniya kake nema da abin da ke cikinta, idan har ka jure sallar dare za ka same shi. Hakan ya sa na riƙe ta tun tasowata, na koya wa ƙannena. Alhamdulillah, ga shi rayuwa tana tafiya cikin tsafta da aminci. Ko da gari ya waye tilawar littafin Ubangiji nake, don so nake a cikin sati guda, tunda babu abin da nake, babu inda nake zuwa, na yi sauka. Yayin da Laila da Aiman suke taya ni. Bayan kammala karatun namu, ina miƙewa kiran farin masoyi ya shigo wayata. Nan na ɗaga da sallama, muka gaisa cike da girmama juna, inda yake ƙara jaddada min yadda yake matuƙar sona, yake ji da ni a cikin rayuwar shi. Nan ya ƙare da faɗin, ina matuƙar farin cikin shigowarki rayuwata a matsayin uwar 'ya'yana. Na yi alƙawari ba zan taɓa bari ki zubar da hawaye ba da izinin Ubangiji. Zan yi duk wani ƙoƙarin ganin na zama tamkar anti da babanmu a gare ki.
Na tanada miki tsantsar soyayya da kulawa gami da kulawa da izinin Ubangiji. Ba za ki taɓa neman duk wani nau'in farin ciki a gidana ki rasa shi ba. Zan zame miki farin masoyi kamar yadda kika raɗa min, kuma ina so ki sani, ki shaida rayuwata gaba ɗaya da ke na tsara ta. Ba zan taɓa barin wata ɗiya mace bayan ke ba ta raɓe ni, domin soyayyarki a gare ni daga Allah ne. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.